Alaikum masu kallo, barkanmu sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na kwalliyar zamani. Shirin da yake zuwa mana ranar Litinin na kowane mako. Kuma kamar yadda kuka sani, a koda yaushe dai shirin kwalliyar zamani shiri ne inda muke tattaunawa da waɗanda suka yi fice, waɗanda suke son kwalliya. A koda yaushe mukan kawo muku abubuwan da suka shafi kwalliya, wato kwalliyar zamani na makeup, sa tufafi, turaruka da sauransu. Kuma a yau mun tattauna da ɗaya daga cikin manya-manyan waɗanda suka fice a harkar ɗinki, inda muka tattauna da shi ya fayyace mana yadda maza suke yawan sanya asake, wani ɗaya daga cikin a ce ɗinkunan maza waɗanda suka yi fice. Amma masu kallon mu, kafin mu ɗan tafi ga shi, bara mu tafi hutun rabin lokaci.
Shin wane irin posting kake yi a shafinka? Ke ma wane irin posting kike yi a shafinki? Gidan talabijin na Tozali TV da ke kawo muku shirin Daga Yanar Gizo, shirin da ɗaya ne tamkar da goma, wanda muke bibiyar abubuwan da kuke sawa a shafukanku na sada zumunta, sannan mu kawo duk domin jin daɗin ku. Masu bibiyar shirin Daga Yanar Gizo, shirin zai dinga zuwar muku kamar yadda ya saba a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 6 na yamma, sannan mu maimaita muku shi a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2 na rana. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da muke duba shafukanku na sada zumunta wayanda suka haɗa da shafin Facebook da shafin Twitter. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallon mu, barkan mu dawowa. Kamar yadda na faɗa muku, mun tattauna da ɗaya daga cikin wanda suka fice a harkan ɗinki na maza. Da fatan za ku yi kallo lafiya.
Sunana Honorable Abdulhadi Yakubu. Ni maɗinki ne, kuma ko in ce ni fashion designer ne. Gaskiya abin da ya ja ra'ayina na farko shine ina da sha'awan son ga mutum yana sa kaya. So na taɓa kai ɗinki wani gida wajen abokina. Ya samu rana wajen sau uku bai min ɗinki ba. To na abu sai ɓata min rai, na ce to gaskiya in dai ana koya a iya, to zan je in koya. Ashe kuma Allah ya sa da abinci na a ciki. So akwai abubuwa da yawa da na yi a wannan ɗinki. Na samu kuɗaɗe har na yi takarkari ma na majalisar jiha. Na yi sana'o'i kala-kala, na yi sana'an goyin, na yi talle, na yi abubuwa da dama. Kafin na ce to gaskiya ina ga tunda har na samu matsala wajen kai ɗinki, to bari in zo in koyi ɗinki. Sannan kuma ni dama mutum ne mai son irin gayu haka, musamman kayanmu na arewa, ina son gan shi sosai. To kuma na ga to in dai zan kai, gaskiya ba za mu yadda nake so ba. So gara in koya da kaina in yi yadda nake so, kuma gashi ina yi. So alhamdulillah, gaskiya ina son sana'a sosai. Gaskiya nasarorin da na ci a wannan sana'ar ma gaskiya suna da yawa, amma zan iya faɗan kaɗan daga ciki. Na farko, a wannan sana'ar nawa a ciki na fara sayan mota. Na sayi mota, na yi amfani da shi. Daga baya dai na fahimci kamar bana buƙatar mota a cikin rayuwa na for now, tunda bana zuwa ko ina, kullum na shago, sai na saida. Sannan na zo na yi sha'awan siyasa. Na shiga siyasa da kuɗin wannan ɗinkin da gani. Da shi na yi takarar majalisar jiha a 2019, na kuma ƙara fitowa a 2023, duk dai da kuɗin wannan sana'a ne. Na tara kuɗaɗe na, in je in sayi form, in yi takara, in yi komai. Sannan kuma kuna da gida da filaye duk a wannan sana'a. Gaskiya ina da yara sosai. Dan dai yanzu haka ma lokacin makaranta ne, da zan ce maka zan iya nuna musu, ɗan haska su ma ka gani. To amma za su kai dai guda bakwai dai haka. Wasu kuma daga ciki na yi musu, na sallame su, sun je ma sun buɗe shagunan su. Akwai waɗanda ma suna da mata biyu yanzu haka. Dan zan ce aƙalla na kai shekara 15 haka ina ɗinki. Na jima sosai, kuma a ciki na yi, daga cikin nasarorin na ma manta ma, na yi sponsoring kaina a makaranta. Na je na yi national diploma a birnin Kebbi. Na yi abubuwa da dama dai kamar yadda na ce ma, irin faɗi kaɗan daga ciki. To gaskiya duka na iya. Duka na iya. Na fara yi ma na mazan, na matan kamar bana ma son na mazan. To daga baya na fahimci kai gaskiya gara in dawo na maza ya fi kwanciyar hankali. Gaskiya ni dai kan tunda dai duka na yi, kaga ba wai zan faɗa ba ne ko son ra'ayina ko na ba, na yi su duka. Gaskiya ne na fi samun kwanciyar hankali da samun kuɗi shine ɗinkin maza. Saboda kaga ɗinkin mata wasu na ganin ai ana ba da kuɗi da yawa. To yanzu zaka bar ɗinki dai misali an baka 30,000 ko 40 na mata. Ka kafin ka yi ka kashe wajen 25,000 ko 20,000 a ciki. Dan duk ɗinkin da za baka 40,000, to akwai dole ka kashe kuɗi a ciki. Sannan kafin ka gama ɗaya ma lokaci ya tafi. Amma ga na maza nakan yi plain 8,000, 9,000, lowest nake da shi ne 5,000, kuma highest nawa zan kashe? Kuma a rana ina iya ɗinka guda takwas.
Biyar, shida, 10 haka. Shi yasa na zaɓi na mazan, ya fi kawo kuɗi gaskiya da kuma kwanciyar hankali. Eh, to gaskiya mutane da yawa ba su fahimci me ake nufi da hakan ba, amma ni kan da yake na shiga dukansu, gaskiya na maza ya fi, saboda da ne maza ba sa ɗinki. To amma yanzu tunda har harkan wayewa ya shigo ciki, gaskiya ana samun ɗinki, ana samun kuɗi a ɗinkin maza sosai fiye da tunanin mutum.
Akwai wata kalma da ake kira ya zama ruwan dare ga teloli, kamar rashin cika alkawari, tela ba shi da alkawari. Kusan duk teloli mata da maza ana ta ƙorafi a kai.
Eh to.
Kira za ka yi akan wannan?
To gaskiya kiran da zan yi ma matasa 'yan uwana masu ɗinki shine, ka kamar ni baran ce baran yabi kaina ba, amma dai maganar jiko ne ko saba alƙawari, gaskiya zan ce alhamdulillah bana wannan. Saboda ni abin da nake alfahari da shi ne, duk in ga mutum ya kawo min ɗinki, in na ga ba zai samu a lokacin da yake so ba, baran ma karɓa ba wallahi. Dole ne in tsaya tsara ma kaina a wata zan yi ɗinki guda kaza ko a sati. So in na riga na karɓi adadin wanda zan iya a sati ko a wata ko a shekara, rufewa nake. So ni ina jan hankalin matasa 'yan uwana, musamman aka zo lokacin period na sallah, in dai kasancewa baka da sauran aiki, to da Allah ka bar hango kuɗin, ka kama mutuncin kanka, ka tsare mutuncinka, ka karɓi aikin da ka san zaka iya yi, saboda gudun wannan jiko ɗin nan. Kun sa an bata mana suna, ana cewa ma teloli ba sa cika alƙawari. Ba wai iyawanka ba ne ke sa rashin cika alƙawari, a'a, wannan karɓan da kake fiye da abin da zaka yi shine ke kawo hakan. Gaskiya zan ce ni ina daga cikin irin mutane wanda suke son jama'a, suke kuma son taimaka ma jama'a. Sannan babu abin da na fi so a duniya kamar in ga mutum ya samu ci gaba, a ce wai ni ne na mai hanya. To sai na zuwa na ga to ya zan in samu wannan a daman. Na ga to in ba siyasa na shiga ba, ba zan samu wannan daman ba. Shine ainihin abin da ya ja mun ra'ayi na ce bari in fara siyasa, saboda ina so in nan Allah ya sa ni nasara in ja 'yan uwana matasa, ko wajen appointment na aiki, ko wajen su abubuwa da dama, da kuma alfarma mutum na neman wani abu. Tun da ɗan siyasa ne, na san babu inda ake samun wannan daman a taimaka mutane sai ɓangaren siyasa. Shi da wanda ja ra'ayina na ce bari shiga siyasa, saboda ina da buri a haka da kake gani, ina da burin na samu dama na shiga siyasa zan buɗe fashion house babba wanda zan ɗauki matasa a koyar musu sana'a, sannan kuma wasu a employ ɗin su dinga samun abinci. Shi ne wanda ya jawo ra'ayina gaskiya a siyasa. To ya danganci yanayin design da mutum ya zaɓa. Kaga kamar na jikin kaga ba design a jikin shi, kawai plain ne. So kamar wannan ya danganci yanayin wanda ya kawo, muka ga zai iya biya, amma lowest da gaskiya yanda muke shi ne 5,000 mara aiki. To amma in dai har kana so a ɗan ƙara wani abu a ciki a ƙayata shi sosai, to za mu iya karɓan 8,000 plain kenan. Amma inda aiki kake so, to muna karɓan daga 10,000 zuwa 15,000, ya danganci kuma yanayin aikin da ka zaɓa. Yawwa, shi ne. Eh to gaskiya zan ce alhamdulillah, tunda akwai 'yan majalisu da wanda suka sauka da wanda suke kai, musamman wannan yankin na wanda nake musu ɗinki, saboda tunda na fara siyasa muka haɗu da su, dama babban damuwa na shine in tallata maka abin da nake yi. So ni tsakanina da su ke yasa suke ganin mutunci na. Bana zuwa in ce ba ni wani abu, ba ni kaza, a sai kawai ka bani aiki. Ga ɗinki, ina presenting musu irin aikin da nake yi, nuna musu su zaɓa kuma in yi musu. So shine gaskiya alhamdulillah ina da kwastomomi 'yan siyasa manya haka da sauransu.
Za a harkar ɗinkin naka akwai yaran da ka yaye?
Akwai su sosai, wanda wasu ma ka su ma ba za ka ce ma na koya musu aiki ba, saboda yanayin ɗaukaka da cigaban da suka samu. Wasu ma suna Maiduguri, wasu suna Kaduna, wasu kuma suna nan garin, wasu suna cikin gari, wasu suna ƙasan waje ma duk, har su Chadi, su Kamaru, duk akwai wanda suke su Nijar da sun fita sun je. Kuma alhamdulillah gaskiya ina alfahari da wannan abun sosai, ina jin daɗin na gansu saboda samun su ya yanayin suna samun sosai gaskiya alhamdulillah. Haka da ma nake son gana koya mutum abu ya samu ci gaba a ciki. Ƙalubalen da nake fuskanta, a zan ce na farko shine ni ba mutum ba ne mai karɓan advance in ka kawo min ɗinki. In ka kawo min zan ce ka riƙe kuɗinka, in na gama maka sai ka zo ka karɓa ka biya ni. So wani lokaci za ka na gama mutum, musamman irin ƙananan kwastomomin za ga mutum na gama mashi a lokacin da bai da kuɗi. So za ga ina son ya zo ya karɓa saboda kan na ajiye mai kaya haka, shi kuma yana ganin ai yanzu ya kashe kuɗi ba zai zo karɓa ba. So ni shine gaskiya ƙalubale kaɗai da nake fuskanta. Yawwa, saboda bana karɓan advance, shi yasa suke ganin ai mutum da ba su ba da kuɗi ba kuma yanzu ba su da kuɗi zai musu yawa su kawo kuɗin at once. Ni ko bana son karɓa ne saboda na gama ɗin nan na fi ganin amfanin shi. A kiran da zai ma matasa masu zaman banza shine, na farko ka sa a ranka cewa a zamanin da muke cikin babu wanda zai taimaka maka, babu wanda zai taimake ka. Tashi kai zaka taimaka ma kanka, kai za ka kare mutuncin kanka. Sannan kuma ya za ka kare mutuncin kanka? Dole fa sai an ga abin da kake, shi ne zai sa a ga mutuncinka, sannan ka taimaki kanka har a ganka da daraja. Saboda islamically ma, a musulunce, Ana son mutum ya dogaro ga kanshi, ya samu ya tashi, tun daga sana'a da yawa, musamman irin ƙasar namu Najeriya mai albarka. Ko me kake, in dai ka mai da hankali kan zaka ci abinci. Saboda Allah matasa, na kira gare ku, ku tashi, akwai sana'o'i kala kala. Ku tashi ku nemi wanda za ku iya yi, wanda kanku zai ɗauka. Amma kasuwanci ne ma, ku tashi ku nemi ilimi a kai. Sannan kuma duk abin da matashi, duk abin da ka san kake yi, ka dage ka san abin sosai, ka iya abin sosai, ya zama na anguwan da kake ko a garin da kake, a ce in ba wani kai ma aiki kaza ba, to gaskiya bara maka da kyau ba. So ni kiran da zan ma matasa kenan, a tashi, akwai sana'a gaskiya, wannan sun da shine mutuncin mu.
To masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Kun san dai ba zai a ce in bar 'yan mata na a baya ba, shi yasa a yau na kawo muna wato yadda yawancin mata dai muna son yin kwalliya, muna son gyara fuska, muna son yin using products a fuskar mu, amma mun san cewa organic abu ne wanda yake ɓata fuska, amma kuma yawancin mun fi da son using organic saboda me yasa? Yana bada results da wuri-wuri, amma kuma yana ba result da wuri, yana sa fuskan ka yake, amma kuma abu ne wanda yake bata maka skin a lokaci kalilan. Za ki yi kyau for some time, daga baya kuma fuskan ki ya zo ya ɓace. Shi yasa a yau muka tattauna da ɗaya daga cikin mamallakiyan Beauty by Lami, wanda ta yi fice a harkan kwalliya da gyara fuska, tun ma balle acne wanda mata yanzu suka fi da having matsala da shi, acne, hyperpigmentation da dai sauransu. Inda ta nuna mana step by step process ɗin da zaka bi domin ka samu fata da fuska mai sheƙi. Da fatan za ku yi kallo kuma ku yi koyi lafiya.
Masu kallo, da fatan dai kun ilmantu kuma kun fahimci abin da muka kawo muku, kama daga wato ɗinkunan maza, inda muka tattauna da Honorable ya fayyace mana yadda ake yin ɗinkunan maza, har kuma ga wato Miss Tolani da ta fayyace mana yadda ake yin step by step skin care har ma da massage. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe a cikin shirinmu na kwalliyar zamani. A madadin abokan aiki Rabiu Adamu da ya sarrafa mana na'ura, Rabiu Nasir da ya tace mana shirin, ni kuma wacce na gabatar mana da shirin, Kai Jama'a Ɗin muka fatan mu tare da ku a wani mako idan Allah ya kai mu.